Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Su fatan alkhairi a gare ku, kwastomomina. So kamar yadda kuka sani, ni din naku Umar Nagudu, mai mai da tsohuwa yarinya kuma jarumi a masana'antar Kannywood. So yau ba product ɗin mayamaye zan tallata muku ba. Yau ina tafe da ingantaccen Islamic herbal na kamfanin All Clear Traditional Medicine. So gaskiya kada a baku a baya. Ina mutanen da suke tsoron shan supplement na tablet na ƙwaya saboda side effect? So wasu suna da kuna da gaskiya, domin kwan supplement an ɓata su. Akwai 'yan Kano, akwai 'yan Lagos. Da so a supplement ɗin nan na ƙwaya na sha na bature, da wahala a cikin kaso 10 ki ware guda ɗaya wanda yake original genuine, tunda baki san shi ba. So ni ban ko guda 1000 aka jere min, zan fitar da original. Shi yasa na kamfanin bayan. So amma wanda hankalin su bai kwanta ba, so ga wannan kamfani na taimakon al'umma masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo da hadiyarsa, dan ba ma a ƙasar nan yake ba, amma asalin ɗan ƙasar nan ne, yana zaune a Sudan. Ya ce dole zai dawo ƙasar shi Najeriya, kuma ta jihar shi ta Kano, domin ya taimaka wa 'yan uwa musulmi su amfana da wannan ingantaccen product ɗin nashi, wato na kamfanin All Clear Traditional Medicine. So wanda suke ba su iya shan supplement na ƙwaya ba, suna tsoron side effect na kansa ko wani abu. So wannan da kuke gani, shi amfanin shi abu biyu yake ma play role. Na gargajiya ne, gari ne. In kuka duba cikin shi, kun gan shi nan, wanda wannan gari ne wanda aka sarrafa shi daga tsaɗin tsirrai, wato bishiya na gargajiya. Sannan kuma akwai wani ilhama a cikinsu, domin kuwa wannan abun ba da ka kamfanin Clear All suka yi shi ba, no, suna research cikin Alkur'ani, domin kun akwai bishiyoyin da Allah ya faɗa wanda suke magani a cikin Alkur'ani. So wannan da nake gaya muku, shi abu biyu yake playing: yana fito da hips, yana kuma fito da breast within cikin one week. Ba wancan na supplement na 10 days ba, wannan one week ne zai fito miki da shape ɗinki. In kina da tumbi, cikinki zai ɗame, shape ɗinki ya fito, ƙirjinki ya fito, hips ɗinki ya fito. Ga wacce take buƙatar cikan mama, so yana ɗamar da ciki, hips ɗinki ya fita, breast ɗinki ya fita. Kuma breast ɗin, ga wacce take da breast ƙanana, yana sa cikar breast, kuma cikar da yake sa na breast yana sa su laushi ba tauri ba. Sannan ko da kin shayar ɗa ɗaya, biyu ko ɗa 15 ko 12 kika shayar, so in kika yi amfani da wannan ingantaccen garin herbal sabo na Clear All Islamic Medicine, so wallahi ƙirjinki zai taso tamkar na budurwa. In kuma ƙirjin a cike yake ya miki yawa, zai sassaita miki ƙirjin ya dawo ɗas-ɗas. Sannan kuma hips, zai fito miki da hips, ba hips wanda yake damar mutane ba, normal hips wanda ya amsa hips. Kun gan shi nan. Sannan kuma wannan shi kuma na ɓangaren mata ne, kun gan shi shi ma. Wannan gaskiya uwar gida ko amarya, kar a bar ku a baya, har ma 'yan mata, domin kuwa wannan yana gyara mace, yana sa ƙara mace ni'ima, yana matsar da mace, domin kuwa ko kin haihu nawa, wala ki amfani da shi, gabanki zai matse, mai gidanki sai ya ɗauka cewa sabuwar amarya ce, zai tunanin ma shi a ranar zai disvirgin naki. I'm sorry, ku yi haƙuri, dole ce ta sa nake faɗin haka saboda amfaninsa. Yana kuma matsalar sanyi irin na ƙaiƙayin gaba, ko kuma fitar da wani farin ruwa, ko kuma ƙarancin sha'awa ga 'ya mace. Hakika ta amfani da wannan, wallahi azimu za ta samu waraka, garanti sati ɗaya ne. Har in bai miki ba, ki da shi, za mu miki reversing kuɗin ki. So wannan ma da kuke gani, shi ma kusan dai haka ne, na ni'ima ne na mata.